واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. اللهم اجعل عملنا صالحا ولوجهك خالصا، ولا تجعل لأحد فيه شيئا. وبعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna ƙara godewa Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya kawo mu wannan masallaci na Ibn Mas'ud, ba don komi ba sai don haɗuwa da aka saba yi ƙarshen wata domin gabatar da wa'azi na mata. Yau muna yini na biyu ga watan Safar, watan biyu, hijira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina shekara 1447, wanda ya daidai da 27 ga watan bakwai, miladiya shekara 2025. Allah ya kawo mu domin mu gabatar da wannan jaula ta wata da ake gabatarwa. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala, kamar yadda ya kaddari haɗuwar mu a nan, Allah ya haɗa mu a gidan aljanna. Yau ma kamar kullum za mu ɗauki ɗaya daga cikin maudu'ai mu tattauna domin gyara addininmu, gyara alaƙarmu da Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan maudu'in ba kowane maudu'i ba ne ba face wani maudu'i wanda ya shafi ibada ta addu'a. Hakika ‘yan uwana masu sauraro, Ubangiji subhanahu wa ta'ala cikin ganin daman shi da ƙudurarsa ya ƙaddara wa komi sababi. Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙaddara wa komi sababi, wannan sababin wanda zai sanya a samu alkhairi da nutsuwa da jin daɗi a nan duniya ne ko a lahira. Sannan haka Allah ya ƙaddara wa shi ma sharri sababi, imma na duniya ko na lahira. Duk wanda ya bi sababin da zai samu alkhairi zai samu, kuma haka duk wanda ya bi sababin da zai samu akasin hakan zai samu. Shi yasa Allah subhanahu wa ta'ala yake gaya mana cewa hal jaza'ul ihsani.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. هل جزاء الإحسان إلا الإحسان.
Allah yana gaya mana domin mu fahimci cewa lalle bin hanya ta alkhairi tana sa mutum ya dace da alkhairi. Idan kuma mutum bai bi hanya ta alkhairi ba, ba yadda zai ya samu alkhairi. Allah ya ce hal jaza'ul ihsan, ai ma jaza'ul ihsan illa al ihsan. Ba wani sakamako da ake samu a cikin kyautatawa in ba kyautatawa ba. Duk wanda ya bi hanya ta kyautatawa to zai samu alkhairi. Haka kuma duk wanda ya bi sababi na sharri zai dace da wannan sharrin, imma a nan duniya ko a gobe kiyama. Allah ce laisa bi amaniyikum wala amani ahlil kitab.
ليس بأمانيكم ولا أماني أهل الكتاب.
Man ya'mal su'an yujza bih.
من يعمل سوءا يجز به ولا يجد له من دون الله وليا ولا نصيرا.
Allah ya ce man ya'mal su'an yujza bih. Duk wanda ya aikata sharri, Allah ce za a sakan ya mai da wannan abin da ya nema. Duk wanda ya bi hanya ta sharri ko ya buƙaci sharri, Allah ce yujza bihi, zai samu wannan sharri. To yan uwa, in muka dawo kan maudu'i, mu sani yana daga cikin sabubuka na samun gyara, sabuka na samun alkhairi, sabubuka na kare ka daga sharri, sabubuka na ɗauke ma musibu, addu'a. Addu'a babban sababi ne daga cikin sabubuka da yake sa mutum ya samu alkhairi. Don haka duk wanda yake so ya samu alkhairi a rayuwarsa, ba za ka ga yana rabuwa da addu'a ba. Duk wanda yake neman alkhairi a rayuwarsa to ba zai rabu da addu'a ba. Duk wanda yake tsoron sharri yake neman Allah ya kare shi da sharri, ba zai rabu da addu'a ba. Dan ita addu'a makamashin mumini ce a ko'ina. Makamashin shi ne akan wani sharri da yake tsoro domin Allah ya kare shi daga wannan sharri. Makamashin shi ne a cikin wani bala'i da ya shiga yana neman Allah ya ɗauke mai wannan bala'i. Makamashin shi ne akan wani alkhairi da yake nema bai kai zuwa ga wannan alkhairin ba yake so ya riske shi. Makamashin shi ne a cikin wani alkhairi da ya tsinci kanshi yake son wannan alkhairin ya dawwama. To ba ka da wani abin da za ka yi na sababi da zai tabbatar ma da waɗannan ababe da muka ambata kamar addu'a.
Shi yasa Allah subhanahu wa ta'ala da kan shi shelanta mana a cikin suratul Ghafir aya ta 60, ya ce mu roke shi zai karɓa mana. Wa qala rabbukum ud'uni.
وقال ربكم ادعوني أستجب لكم.
Na'am.
إن الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخرين.
Ubangiji subhanahu wa ta'ala shi da kanshi yake cewa wa qala rabbukum, ubangijin ku yana cewa, ubangijin ku ya ce ud'uni, ku roƙe ni. Allah ya ce ku roƙe ni, astajib lakum, ni zan karɓa muku. Allah ne ya yi magana ya ce ku roƙe ni, ku zo da bukatunku. Allah ya ce ni ne zan karɓa muku, in ji Allah. Kaga alƙawari ne daga Allah subhanahu wa ta'ala cewa mu yi addu'a shi zai karɓa mana. Ashe a cikin abin da muka ambata na cewa wani alkhairi nake nema ina so in samu, wa ya kamata in roƙa? Allah, dan ya ce shi a roƙe shi zai ba da. Mu sani shi kuma in aka ce Allah, duk abin da ake nema a wajen Allah akwai shi. Babu wani abin da Allah subhanahu wataala ba mamallakin shi ba ne ba. Komi da ka gani mamallakin Allah ne. Ma'ana Allah ya mallaki wannan abu, mallaka ce ta Allah subhanahu wataala. Ya zo a hadisi na An-Nu'man ibn Bashir, Allah ya kara masa yarda da shi da ma'aifinsa, hadisi wanda Imam Abu Dawud da Imam Tirmidhi sun huta da wannan hadisin, cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce addu'a huwa al-ibada. Manzo Allah ya ce addu'a ita ce ibada. Manzo Allah ya ce addu'a ita ce ibada. Haka wani hadisi na Abu Huraira, Allah ya kara masa yarda, shi ma Imam Tirmidhi ya fitar da wannan hadisin da Ibn Hibban da Imam Hakim ya inganta wannan hadisi. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa laisa shay'un akramu ala Allah min addu'a. Ba wani abin da yake da daraja da matsayi a wajen Allah kamar addu'a. Ba wani abin da Allah yake kimasta shi, yana darajanta shi, yana ɗaga matsayinsa kamar addu'a. Ashe ko mai addu'a babban mutum ne a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Manzo Allah ce laisa shay'un akramu inda Allah min addu'a. Babu wani abin da yake da daraja a wajen Allah subhanahu wa ta'ala kamar addu'a. Don haka addu'a ta zama abu ce wadda aka nemi mu rinka yin ta a koda yaushe. Addu'a abu ce wadda Allah subhanahu wa ta'ala yake girmama ladarta. Sannan kuma addu'a hanya ce da Allah yake biya wa bawansa bukatarsa kowace iri. Bukata ce ta duniya ko buƙata ce ta lahira. Don haka Allah subhanahu wa ta'ala ya shara'anta mana yin addu'a cikin al'amuranmu gabaki ɗaya. Wannan kuma ba don komi ba face rahamar Allah subhanahu wa ta'ala da karancinsa. Allah yana so ya zama cewa ko da yaushe muna nema a wajen shi, kuma Allah subhanahu wa ta'ala yana ba mu. To musamman a wannan zamani da muke rayuwa, wanda duk wanda ka samu bukatu sun mai katutu, kowa ka gani yana da bukatu nashi daban-daban, ga musibu bila adadin, wanda mu da kanmu muke faɗa da bakin muna ta wannan zamanin in mutum bai hankali ba, ga makiya, ga kaza, ga kaza. To ba mu da abin da ya kamata mu yi riko da shi a irin wannan lokacin kamar addu'a. In ko mutum ya saki addu'a ya kama wani abu, hakika ya riki abin da baya ci kuma ya shiga cikin hallaka. Shi yasa Allah subhanahu wata'ala ya yabawa bayinsa waɗanda idan wata musiba ta same su suke roƙon shi. Allah ya yaba musu, ya jinjina musu. Ya zo a hadisi, wannan ya kama hadisi, Allah subhanahu wata'ala ya yaba wa baban mutane Annabi Adam alaihi salam lokacin da ya shiga bala'i na musiba a aljanna na sabo da yawa Allah subhanahu wata'ala. Allah ya yaba mu da yanda Annabi Adam ya yi gaugawa ya koma yana neman yafiya, yana neman Allah subhanahu wata'ala ya kuɓutar da shi daga wannan musiba. Allah ce da shi da matarsa suke ringa ta qala rabbana.
ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين.
Allah ya ce qala rabbana, sai su biyu kin suka rinka faɗa rabbana, suna ya Ubangijinmu, zalamna anfusana, Allah lalle mun zalunci kawo da mu, wa in lam taghfir lana wa tarhamna, in dai baka gafarta mu da baka rahamce mu ya Allah, hakika za mu zama cikin tababbu. Kaga a nan Allah ya yaba wa Annabi Adam da shi da matar shi akan komawa da suka yi da gaugawa ta ga hanyar yin addu'a bayan sun shiga wannan musiba. Haka Allah subhanahu wata'ala ya yaba wa sauran bayi waɗanda idan suka faɗa musiba suke komawa Allah subhanahu wata'ala su mai da al'amarinsu, su nemi agajin Allah. A cikin Suratul Baqara aya ta 155 56 da 57, Allah ya ce wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawf.
ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات.
Wa bashshiris sabirin.
وبشر الصابرين.
Alladhina idza asabatuhum musiba.
الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون.
Ulaika alaihim salawatun min rabbihim wa rahma.
أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة.
Wa ulaika humul muhtadun.
وأولئك هم المهتدون.
Allah ya ce wala nabluwannakum, wallahi sai mun jarrabe ku, bi shay'in, da wani abu, min al-khawfi, na tsoro, wal ju'i, da yunwa, wa naqsin min al-amwal, da tawayar dukiya, wal anfusi, da rayuka, was samarat, da 'ya'yan itace. Sai Allah ya ce wa bashiris sabirin. Kaga Allah bayan jarrabawa sai ka ayi albishiri ga masu haƙuri. Su waye masu wannan siffar? Allah ya ce alladhina idza asabatuhum musiba, su ne waɗanda idan musiba ta sabko musu, qalu inna lillah, sai su ce a daga wajen Allah muke, wa inna ilaihi raji'un, kuma wajen Allah za mu koma. Ma'ana sai su koma wa Allah subhanahu wata'ala neman agaji a wajen Allah, Allah ya taimake su ya hudda su cikin wannan musiba. Kaga sai Allah ya jinjina ma wa'annan bayi waɗanda suke roƙon shi a cikin musiba. Allah ya ce ula'ika alaihim salawatun min rabbihim wa rahma. Allah ya ce lalle waɗannan suna da tsira da gafara da rahama daga Allah subhanahu wata'ala. Kuma ma Allah ya ce wa ula'ika, wa'annan dai su ne, inji Allah, humul muhtadun, su ne shiryayyu. Kaga kai tsaye nan yabo ne na Allah subhanahu wata'ala ga waɗanda idan suka shiga bala'i suke yin roƙon Allah subhanahu wata'ala. Haka Allah ya hakaito mana Annabi Yunus alaihi salam, lokacin da ya shiga bala'i da musiba, shi ma Allah ya ce roƙo yayi, fanada fi zulumati.
وذا النون إذ ذهب مغاضبا فظن أن لن نقدر عليه فنادى في الظلمات أن لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين.
Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya ce wa zannun, shine Annabi Yunus ibn Matta, Allah ya ce idh dhahaba mughadiban fa zanna an lan naqdir alayh, lokacin da ya fita yana mai fushi ga mutanensa, a tunanin shi Allah ba zai ce mai komi ba, amma sai Allah ya kama shi, aka jefa shi cikin ruwa, kihi ya haɗe shi, ya shiga musiba da bala'i. Amma da yake bawa ne wanda ya san Allah, ya san me ake idan an shiga musiba, Allah ce fanada fi zulumat, sai ya kiraye mu a cikin wa'annan duffai da ya shiga. Malamai suka ce shine duhun cikin ruwa, cikin duhun dare, a cikin duhun cikin kihi, ya kiraye Allah ya ce la ilaha illa ant, hakika babu abun bautawa bisa cancanta sai kai ya Allah, subhanak, tsarki ya tabbata a gare ka, inni kuntu minaz zalimin, hakika na zalunci kaina da na aikata wannan, Allah ka kamun ɗauke. Allah ce fastajabna lahu, Allah ce kai tsaye sai muka karɓa mai. Kaga Allah ya hakaito mana cewa annabawan Allah yanda suke, Allah ya hakaito mana mutanen ƙwarai idan sun shiga musiba yanda suke. Shi yasa a ƙarƙashin wannan addu'ar ya zo hadisi na Sa'ad ibn Abi Waqqas, Allah ya ƙara masa yarda, ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa da'watu dhannun, da'watu dhinnun, addu'ar da Annabi Yunus alaihi salam yayi, idza da'a, idza idla'ahu, lokacin da ya kirayi Allah, wa huwa fi batnil hut, yana cikin cikin kihi, lam yad'u biha rajulun muslim, manzon Allah ya ce wani musulmi ba zai taɓa roƙon Allah ba fi shay'in qat, a cikin wani abu da ya shiga, ya shiga wani bala'i, wata musiba, sai ya roƙi Allah da wannan addu'ar, illa stajaba Allahu lahu, manzon Allah ya ce face sai Allah ya karɓa mai. Ba wata musiba da bawa zai shiga musulmi ya raida da Allah ya roƙi Allah da wannan addu'ar, manzon Allah ya ce face sai Allah ya karɓa mai. Dan haka kina bala'i, cikin musiba, kina cikin bala'i, kina cikin wata jarrabawa, ga maganin ta, inji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shine addu'ar Zunnun, addu'ar Annabi Yunus, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Kenan dan haka idan mutum ya shiga bala'i, ya shiga musiba, ya shiga jarrabawa, ba abin da ya rage a gare shi face ya yi addu'a. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallama wata rana bayan ya yi da'awarsa a garin Makka, mutane sun takura mai, kuma gashi Allah ya kawo mai wata shekara ta jarrabawa, baffansa da yake bashi kariya ya rasu, matar shi Khadija ta rasu, waɗanda su ne manya-manyan mutum biyu bayan Allah subhanahu wata'ala da suke bashi kariya a cikin da'awarsa. Mutanen garin Makka suna shayin taba Annabi sallallahu alaihi wa sallama a dalilin wa'annan mutane guda biyu da matsayi da gare su a cikin su.
Haka manzon Allah sallallahu alaihi a shekara ɗaya sai Allah ya ɗauke wa'annan mutane. Shi yasa ma ake kiran wannan shekara amul huzn, shekarar bakin ciki, dan manzon Allah ya yi bakin ciki da rabuwa da wa'annan masoya nashi. Shi yasa manzon Allah takura ya kai takurawa, sai ya ce bari ya je ya nemo waɗanda za su taimake shi a cikin wani al'amari na da'awa. Sai ya huta zuwa ga wa'ansu dangin saƙifawa a wajen a garin Ta'if. Manzo Allah sallallahu alaihi ya je ya zamna a cikin su, yana kiran su zuwa ga su amsa mai addinin musulunci dan ya samu waɗanda za su karfafe shi wajen yin addinin nan. Amma ina, saƙifawa abin da suka mayarwa manzon Allah sallallahu alaihi da shi, sai da manzon Allah ya kummace da ma bai je ba, amma ba za a ce haka ba saboda abin da ya biyo baya. Manzon Allah sallallahu alaihi saboda me? Sun sa wawaye daga cikin su suka rinka bin manzon Allah suna jifan shi, suka ma manzon Allah jina jina. Shi yasa manzon Allah da ya nemi waje ya zauna, shi yayi wannan addu'a, ya ce: Allahumma ashku ilayka da'afa quwwati wa qillata hilati wa hawani 'ala an-nas, ya arhamar rahimin, ila man takilni, ila ba'idin yatahajjamuni am ila aduwwin malaktahu amri, in lam yakun bika ghadabun alayya fala ubali, ولكن آفيتك أوسع لي, وأعوذ بنور وجهك الذي أشرقت له الظلمات وصلها عليه أمر الدنيا والآخرة أن يحل بي غضبك أو ينزل بي سخطك، لك العتبى حتى ترضى، ولا حول ولا قوة إلا بك. Manzon Allah ya yi ganawa da wannan addu'ar wadda take cike da tausayi da abun mamaki a ciki. Manzon Allah ya zamna yana ganawa da ubangijin shi, yana cewa: Allahumma inni ashku ilaika ba'afa quwwati. Allah, ina kai kukan rauni na, ba ni da wani rauni, ba ni da wani ƙarfi Allah face rauni a gare ka. Wa qillata hilati, ba ni da wata dubara Allah sai wadda ka bani. Sannan gashi a wajen mutane an rena ni, ga mutane ba su ɗauke ni akan komai ba. Allah, kaga abin da ya faru da ni, ya arhamar rahimin. Manzon Allah ya ce, ya mai tausayin bayinsa, ya mai tausayawa mutane, ila man takiluni, Allah, ka zuwa wajen wa ka bar ni Allah? Ya Allah, ina za ka bar ni? Allah, ka bar ni ne hannun mutunan da yake na nesa da ni wanda baya saurara mini, ko wani makiyi wanda zai yi abin da ya ga dama da ni? Amma Allah, wannan abin da ya faru da ni duka, in dai ba hushi ka mini ba Allah, ba ruwana. Manzo Allah ce, in dai ba hushi ka mini ba Allah, ba ruwana. Amma duk da haka Allah, ina son ɗauki, ina son waraka akan wannan matsala da na shiga. Ya Allah, ina neman tsari ka da hasken huskaka ya Allah, wanda ya haskaka dufai da yake na ko'ina, haskenka wanda yake gyara al'amarin duniya da lahira. Allah, ina neman tsarin ka da hushinka ya sauko a kaina, ko kuma ka yanke alaka da ni. Allah, ina magiya zuwa gare ka, Allah ka yarda da ni. Manzo Allah ya ce: wala haula wala quwwata illa bik. Lalle babu ƙarfi, babu dubara Allah sai a gare ka. Kaga wannan addu'ar manzon Allah ya, Allah ya kawo mai ɗauki. Allah ya aika mala'ika Jibril ya ce a zo mai da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A wannan ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya ɗauki manzon Allah sallallahu alaihi wasallam aka kai shi fadar Allah. Har manzon Allah ya wuce inda ma mala'ika Jibril yake tafiya. Daga inda mala'ika Jibril ya zo waje ya ce, to ni bakin inda nake tsayawa, ba na wucewa na, da haka kai wuce ya Rasulullah. Kaga me yayi manzon Allah? Addu'a yi. Dan haka dukkanin mutanen ƙwarai idan suka shiga matsala addu'a suke. Kaga idan an shiga matsala addu'a ke. Haka kuma idan ana fuskantar wata matsala da ake tsoro, idan ana fuskantar wani tashin hankali da ake tsoro, addu'a ake. Ya zo hadisi na Thauban, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa: la yaruddu al-qadra illa du'a. Manzon Allah ya ce ba wani abin da yake mai da abin da Allah ya zartar da shi zai faru in ba addu'a ba. Allah ya sanya cewa kekin nan zaki mutu talaka, ko kekin nan zaki mutu baki aihu ba, ko kekin nan zaki mutu baki aure ba. Yawan addu'a ki zai sa Allah ya canza wannan kaddara. Manzon Allah ya ce ba abin da yake canza kaddara ko wani abin da Allah ya nufin zai same ka in ba addu'a ba, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah ya ce: wala yazidu fil umri illa bir. Ba abin da yake karawa mutum rayuwa kamar ya zama yana aikin alkhairi, ma'ana albarka a cikin rayuwa, kamar ya zama mutum rayuwar shi yana cikin aikin alkhairi, da'a ga Allah subhanahu wataala, sada zumunta, karatun alqur'ani da sauran ayyuka na alkhairi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: wa innar rajula, kaga mutum, la yuhramu rizqa bidhanbi yusibu. Manzo Allah ya ce Allah zai haramta mai arzikinsa a dalilin wani zunubi da ya aikata. Mahallu shahid shine manzo Allah ya nuna mana cewa ashe Allah zai kaddara wani gagarumin abu zai faru da ke na tashin hankali da musiba, amma sai addu'an abin nan ya zo iske kina addu'a, sai Allah ya fasa miki wannan abu. Don haka addu'a ba abun saki bace ba mutum yayi wasa da addu'a. Idan mutum ya san cewa Abin da aka kaddara aka rubuta ma da alƙalamin kaddara, yawan addu'a Allah yana canza ma shi. Ya zo a wani hadisi na Abdullahi dan Umar, Allah ya kara masa yarda, ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce inna du'a yanfa'u mimma nazal. Addu'a tana amfani akan abin da ya sabko miki, abin da ya sabko maka na bala'i da musiba. Idan kana addu'a, addu'a za ta maka amfani a ciki. Wa mimma lam yanzil, haka ma abin da ma bai sabko ba yake jiran ka ya sabko miki, ya sabko maka, idan kana addu'a, addu'a za ta amfane ku. Sai manzo Allah ya ce fa alaikum ya ibadallah biddu'a, ko fa alaikum ibadullah biddu'a. Manzo Allah ya ce to na hore ku ya ku bayin Allah ku rinka addu'a, kada ku yi wasa da addu'a, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Dan addu'a tana amfani akan abin da ya sabka, kuma haka addu'a tana amfani akan abin da bai sabka ba. Sai manzon Allah ya ce to ku riƙe addu'a. Haka wani hadisi na Abu Huraira, Allah ya kara masa yarda, ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah ya ce ana inda zanni abdi bi. Allah ya ce ni ina a inda bawa da yake zatona, bawa na yanda yake zatona haka Allah yake mu'amalarsa. Sai Allah ya ce wa ana ma'ahu idza da'ani, ina tare da bawa na a duk lokacin da yake addu'a yana roƙona. In bawa yana roƙon Allah subhanahu wa ta'ala, Allah yana tare da shi. Ya ishe ki, ya ishe ni, ya ishe mu daraja ya zama cewa Allah ya ce yana tare da mu a cikin al'amarin mu a dalilin wani aiki da muke yi. Wani aiki ne wannan? Shine addu'a. Mai addu'a Allah ya ce ina tare da kai, in dai kana addu'a Allah ya ce ina tare da kai. Kaga ashe ko ba zancen wa'an sun taru suna su ga bayan ki, ko bayan takalmin ki ba za su gani ba balle bayan ki. Saboda mi? Allah yana tare da ki. Saboda mi? Allah yana tare da kai. Wa ya isa ya zama cewa ya tsage da kai ya ci nasara alhali Allah yake tare da kai? Kaga har abada. Yau in kina riƙe da wani babba a gari, a ce ke matar furefe ce misali, kin ga zaki kina ganin cewa a garin nan dai kin yi karhin arena ki, ko a ce matar wani babba ce yake ganin a garin nan kin yi karhin arena ki. Misali ne wannan, bayan Allah ne masu rauni. A ce in dai kina da alaka ɗaya da wani wannan, sai ce ba ku gane ni ba ce ba, ni ce fa matar wane. In ma ta zo cikin misali cikin jama'a ƴan uwanta ta ga kamar ana so dai a dan taka matsayinta, za ta yi ƙoƙari ta sanar da su saboda matsayinta. To idan kina addu'a Allah yake tare da ki. In ma wani ya zo ya ce miki, suka ce sun taru domin su cutar da ke, za ki iya nuna musu irin na wannan, ba ku gane ni ba ce, ni ne mai addu'a. Shine Allah ya ba mu labarin Annabi sallallahu alaihi wa sallama da shi da sahabbai. Allah ya ce alladhina qala lahumun nas inna an-nasa qad jama'u lakum.
الذين قال لهم الناس إن الناس قد جمعوا لكم فاخشوهم فزادهم إيمانا وقالوا حسبنا الله وقالوا حسبنا الله ونعم الوكيل.
Allah ya ce alladhina qala lahumun nas, waɗanda kafirai suka ce musu, annas su ne kafirai, suka ce musu innan nasa qad jama'u lakum, ga hitan an taro muku, za a zo a muku taron gayya a kashe ku, fakshaw, ku ji tsoron wannan taron. Allah ya ce fa zadahum imanan, sai ya ƙara musu imani, dan su san taron yuyuyu ne. Wa qalu, suka ce mu muna tare da Allah, tunda Allah yana tare da mu ba mu da matsala, hasbunallah, Allah ya ishe mu. To kaga ashe Allah ya ce yana tare da ke a dalilin mi? A dalilin addu'a ya ishe ki daraja, ya ishe ki matsayi. Haka Allah ya zargi waɗanda ba su addu'a, waɗanda idan Allah ma ya taɓa su ba su addu'a, Allah ya sabko musu da wata musiba ba su addu'a, in suna son wani alkhairin ba su addu'a, in fitina ta same su ba su addu'a, sai Allah ya zarge su. Allah ya ce wa'ansu jama'a ne muka rinka kama su da nau'uka na azaba domin su koma su yi addu'a, Allah ya ce ba su yi ba. Allah ya ce walaqad akhadnahum bil azabi famastakanu li rabbihim wama yatadarrun. Allah ya ce hakika mun kama su da nau'uka na azaba, sai muka same su mutane ne masu taurin kai, ba su gaskantar da kansu ba, ba su roki Allah subhanahu wa ta'ala ba. Haka Allah ya gaya akan wa'ansu al'ummai ta walaqad arsalna ila umamin min qablika fa akhadnahum bil ba'sa'i wad dharra'i la'allahum yatadarra'un. Allah ya ce falawla idh ja'ahum ba'suna tadarra'u, sai Allah ya ce walakin qasat qulubuhum. Allah ya ce hakika mun aika wa al'ummai gabaninka, mun aika musu da manzanni. Allah ce suka ƙaryata manzannin, fa akhadnahum, Allah ce he muka kama su da kuntatawa da jarrabawa. Allah ce da mun yi haka ne domin su kaskantar da kansu su koma ga Allah subhanahu wataala, amma ina ba su yi ba. Allah ce falaula dammi iz ja'ahum basuna, lokacin da muka jarrabe su, muka aiko musu da azaba, muka aiko musu jarrabawa, dan mi ba su roki Allah ba? Kaga Allah ya zarge su, dan me ba su yi haka ba? Saboda bayan Allah ne, da sun roki Allah sun koma ga Allah subhanahu wataala, Allah sai ya ƙyale su. Allah ce sai suka ƙi yin haka.
Menene yasa haka? Allah ce walakin qasat qulubuhum, zukatansu ne suka kekashe, wa zayyana lahum ash-shaytanu ma kanu ya'malun, shaytani ya ƙawata musu abin da suke aikatawa. Haka Allah ya ba da labarin wata alƙarya ce wa ma arsalna fi qaryatin min nabiyyin illa akhadna ahlaha bil ba'sa'i wad dharra'i la'allahum yadarra'un. Allah ya ce haka ba wata alƙarya da muka aika ma manzanni ba suka ƙaryata su, Allah ce ba sai mun kama su da jarrabawa. Domin mi? Domin su kaskantar da kansu su koma ga Allah subhanahu wataala. Ashe kaga barin addu'a bayan Allah ya kawo jarrabawa, kice wannan rashin lahiyar da wannan matsalar ta wata hi karhin addu'a, hakika hallaka ne, hakika taɓewa ne, hallaka, hakika asara ne. Dan haka Allah subhanahu wata'ala yake kiran mu da cewa mu zama masu yin addu'a a cikin al'amuran mu gabaki ɗaya. Sannan ya ku bayan Allah, addu'a sababi ne mai girman gaske daga cikin sabuka da yake sa alkhairai su sauko mana, albarkatu su zo mana, kuma sababi ne mai girman gaske da yake sa Allah ya tunkuɗe mana wani sharri ko bala'i. Ya zo a cikin ayoyi masu dama, Allah wasu kisoshi Allah yake ba mu na wasu al'ummai waɗanda suka shiga matsalolin Allah subhanahu wataala da suka roƙe shi Allah ya tunkuɗe musu wannan matsayi. Daga ciki a duk wannan amala ya karanto mana kissa ta Annabi Yunus alaihi salam. Allah ya ce da ya roƙe mu fastajabna lahu fakashafna ma bihi min dur. Allah ya ce kai tsaye fa, Allah ya ce sai muka karɓa mai, fakashafna ma bihi min dur. Allah ya ce muka yaye mai wannan kunci da ya shiga. Wa atainahu ahlahu wa mislahum ma'ahum. Allah ya ce muka bashi iyalansa da kwatankwacin su inji Allah. Allah ya ce rahmatan min indina, wannan rahama ce, tausayi ne daga gare mu inji Allah subhanahu wataala. Haka Allah yake wa kan shi kirari a cikin suratul Naml. Allah ya ce amman yujibul mutarra iza da'a. Aka kaga Allah ya ce shine wannan, Allah ya ce mai amsa tambaya ko roƙon wanda ya shiga kunci idan ya roƙe shi. Kenan ma'ana amman yujib la ahada yaf'alu dhalika illa Allah. Ba wanda yake wannan aiki in ba Allah ba. Ba wanda ya isa ya karɓa maka ko ya karɓa miki idan kin shiga matsala, kika ce gani a cikin matsala ina neman yayi wannan matsala, Allah ce in ba shi ba. Kaga kirari Allah yake wa kanshi, kuma kira ne zuwa gare mu cewa duk wata matsalar mu, duk wata damuwar mu kai ta zuwa ga Allah subhanahu wataala. A cikin suratul An'am kwatankwaci irin wannan aya Allah ce qul man yunajjikum min zulumatil barri wal bahr tad'unahu tadarruan wa khufyatan la in anjana min hadhihi lanakunanna min ash-shakirin. Allah ya ce ka tambaye su man yunajjikum, wane ne zai tsiratar da ku min zulumatil barri wal bahr, idan kuka shiga dufai na cikin ruwa ko dufai na sarari inji Allah. Idan kuka roƙe shi kuna masu tadarru'i, kuna masu tsoron azabar, wa ya isa ya karɓa muku in ba Allah subhanahu wa ta'ala ba? Dan haka Allah shine mai karbawa bayinsa idan suka shiga matsala. Dan haka bayi kuma abin da ya rage a gare su shine wata buƙata ta alkhairi, wata buƙata ta albarka, wani sharri da suke nema a kare su roki Allah subhanahu wa ta'ala. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya haɗe mana shi a cikin wani hadisul qudusi wanda yake cewa Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa ya ibadi, ya ku bayina, kullukum dalun illa man hadaituhu. Lalle ku dukkaninku bisa hanya ta bata kuke sai wanda na shiryar da shi. Fastahduni, ku nemi shirya ta, ma'ana ku roƙe ni in shiryar da ku. Allah ya ce ahadikum, zan shiryar da ku. Ko manzon Allah ya ce, Allah ya ce ya ibadi kullukum ja'iyun, dukkanin kuwa kuna cikin yunwa ne, illa man at'amtuhu, sai wanda na ciyar da shi. Fastat'imuni, ku nemi in ciyar da ku, ut'imkum, zan ciyar da ku. Ya ibadi kullukum arin, dukkaninku ba ku da tufafi, a tsirara kuke, illa man kasautuhu, sai wanda na tufatar da shi. Fastaksuni aksukum, ku nemi tufatarwa ta, zan tufatar da ku. Ya ibadi innakum tukhti'una bil-laili wan-nahar wa ana aghfiru dhunuba jami'a fastaghfiruni aghfir lakum. Ya ku bayina, ku masu laifi ne dare da yini, dan haka ni kuma ina yafe zunubai ga baki ɗaya, ku nemi in yafe muku, Allah ya ce zan yafe muku. Dan haka Allah yana kira mu a wannan hadisin da cewa mu nemi shiriya a wajen Allah, mu nemi abinci a wajen Allah, mu nemi lafiya a wajen Allah, mu nemi abin sha a wajen Allah, mu nemi sutura a wajen Allah. Sai mu rinka yawaita maimaita irin wannan addu'a, Allahumma hdina wa at'imna waksina waghfir lana ya arhamar rahimin. Kenan mun hada wannan abubuwa da Allah ya ce yana yi mu zo mu yi, sai mu ce Allah mun yarda kai ne mai yi, kuma gashi mun zo ka muna. Wani malami yake cewa sabubuka kamar haka yake sanya shi yake da ƙarfin gwiwa wajen roƙon Allah subhanahu wa ta'ala. Na farko, abin da yake roƙon Allah nan yana da tabbas Allah yana da shi. Ba wani abin da bawa zai nema a rayuwarsa Face Allah subhanahu wata'ala yana da wannan abu. In wani ƙarhi ne ko wani agaji ko kaza kai ne ba, to Allah yana da. To ya sani cewa Allah yana da wannan abu. Abu na biyu ya ce kuma ya sani Allah ba mai rowa ba ne ba, Allah baya da rowa. Dan haka yake da ƙarfin gwiwa. Yace abu na uku da yasa shi yake da ƙarfin gwiwa shine ya ga Allah ya ma wani, dan haka shi ne zai hana Allah ya mai. Dan haka ashe akwai dama babba a gare mu na cewa mu samu dukkan wani abin da muke nema a duniya da lahira matuƙar muna addu'a. Ya ku bayan Allah, da haka mu riƙe addu'a shine abin. A hadisi ya tabbata cewa ɗayan mu ya roƙi Allah a cikin dukkanin al'amarinsa, hatta takalmin shi idan ya cire, lawai ka takalmin kare ta cire kike so Allah ya maka canji mafi alkhairi, ka roƙi Allah. Kai hatta mandan miyanka ka roƙi Allah subhanahu wata'ala ya kawo ma. Wallahi za mu ga abin kamar ɗan ƙarami ne, amma idan Allah ya hana ka ba za ka same shi ba har abada. Dan haka ya ku bai Allah, kada mu rena buƙata, kuma kada mu girmama buƙata in dai a wajen Allah ne. Kada mu ce wannan abin kaɗan ne, kamar yadda ake ambato wata kissa ta wauta. Wani ne aka ce mai, ya ce za a yi bulaguro, aka ce Allah kiyaye, ya ce kusa ne. Ka san wanda bai san Allah ba ko? Ya ce kusa ne. Kaga shi Allah subhanahu wata'ala, kai ne kake ganin abin nan ba zai faru ba dan kana kusa. A kusan Allah subhanahu wata'ala sai ya ma jarrabawa da ba za ka iya ba. Ya ka ya ku bayan Allah, duk wata buƙata da gare mu, babba ce ko karama ce, mu roki Allah subhanahu wata'ala. Nawa daga cikin al'amurka waɗanda tarihi ya tabbatar mana addu'a ta ta canza wani abu, sharri ne zai koma zuwa ga alkhairi. Nawa daga cikin addu'o'i tarihi ya tabbatar mana wani ya yi addu'a daga wani hali ya haye wani mataki wanda ya yi wannan. Gashi Allah subhanahu wata'ala yana gaya mana addu'ar da Annabi Ibrahim ya yi, wadda gashi nan hali yanzu zaman nan da muke a cikin wannan masallaci, wallahi gajiyar wannan addu'a ce muke ci. Annabi Ibrahim ne ya tsaya bayan ya gina wannan ɗaki na Ka'aba da Allah ya umarce da shi da ɗansa, ya yi addu'a ya ce: "Rabbana wa ba'as fihim rasulan minhum."
ربنا وابعث فيهم رسولا منهم يتلو عليهم آياتك ويعلمهم الكتاب والحكمة ويعلمهم الكتاب والحكمة ويزكيهم إنك أنت العزيز الحكيم.
Wa yuzakkihim. Wal hikmata wa yuzakkihim. Annabi Ibrahim ya addu'a ya ce Allah ya sa aiko wani annabi a cikin wannan al'umma ta garin Makka. Allah ya aiko mana annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa ya zo a hadisin Abi Umama al-Bahili, Allah ya kara masa yarda, ya ce: "Qultu ya Rasulullah, ba kana badu amrik?" Manzon Allah, ba ni labarin farko al'amarinka, daga ina ka taho manzon Allah, menene tushen? A gaya mini tushen manzon Allah. Manzon Allah ya ce tushen shine da'awatu Abi Ibrahim, addu'ar babana Annabi Ibrahim. Kaga daga bakin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce tushen shine addu'ar babana Annabi Ibrahim. Yace wa bushra Isa, kuma albishirin Annabi Isa. Sannan wara'atu ummi, daga nan har aka zo kan ma'aifiyata, wadda ma'aifiyata ta yi maholki annahu kharaja min nur, wani haske ya fita daga jikinta, wannan hasken ya haskaka duniya har zuwa ƙasar Sham. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wanda ya ce kuma wa kadhalika ummahatul anbiya yarain, dukkan uwayen annabawa haka suka rinka gani. Kaga ashe alkhairi da muke ciki na zo mana na zuwan Annabi sallallahu alaihi wasallam gare mu albarka ne na addu'ar Annabi Ibrahim alaihi salam. Sannan haka albarka ne na addu'ar Annabi Nuhu alaihi salam, wanda yayi addu'a Annabi Nuhu alaihi salam. Kun ga Allah subhanahu wata'ala dalilin wannan Allah ya tsiratar da muminai, wanda wannan tsirar har muka samu kanmu zuwa ga wannan lokaci. Sannan haka Allah subhanahu wata'ala ya nuna mana a hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa addu'a tana canza al'amari ya koma zuwa gaba abin da ba a yi tamahani ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana ba da labari a cikin hadisin Annawas ibn Sam'an, Allah ya kara masa yarda. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana ba da labarin bayan an kashe Annabi Isa, a bayan Annabi Isa alaihi salam ya kashe Dujjal a ƙarshen zamani kenan. Idan Annabi Isa ya sabko ya kashe Dujjal, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce daga nan ƙasa sai ta cika da wani irin ɓanna. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah subhanahu wata'ala zai aiko da Ya'juju da Ma'juj. Su kuma Ya'juju da Ma'juj, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce yawan su ya wuce misali. In suka huto suka zo bakin ruwa, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce in na gaban su suka kurbi wannan ruwa, ruwan ya kare. Duk girman teku idan na gaban su suka kurba, na baya ma ba za su samu ba. Kaga yawan su ba kaɗan ba ne ba.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce haka za su rinka biyowa su shigo duniya. Ana nan annabin Allah Annabi Isa idan ya ga wannan bala'i nasu gashi nan fa ya tunkaro al'umma, shikenan sai Annabi Isa ya ja mutane waɗanda suka yi imani tare da shi, sai a gudu a tahi saman ra'asu sau, sai a je saman dutsen sau, wanda wannan dutsen shine dutsen tsira. Annabi Isa idan suka hau da shi da mutanen sai su rinka addu'a, suna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala, suna ta addu'a, suna ta addu'a. Mahallin shahid kenan, mu riƙe wannan. Suna ta addu'a, suna ta addu'a, sai Allah ya aiko da wata tsutsa ta shiga wa'annan mutanen. Kafin sahiya da daddare dai ga sunan sun kusa kawo zuwa ga Annabi Isa da mutanen shi. Kafin sahiya in zai Annabi sallallahu alaihi wasallam dukkanin su sun mutu. Idan aka huto Annabi Isa da mutanen shi ya sauko daga wannan dutse, in suka huto babu inda za su taka daidai shibiri. Shibiri shine tsawon nan, face gawar ɗaya ne daga cikin Ya'juju wa Ma'juj. Kaga yawan su ba kaɗan ba ne, babu wajen takawa a duniyan nan daidai haka face gawan su ya cika wannan. Kuma gawar ga ta nan tsutsa ta ci ta dare guda, ta yi wari, kuma gashi duk sun yi mushe a ko'ina. Sai annabin Allah da mutane sai su koma yin zuwa addu'a, su yi ta addu'a, su yi ta addu'a. A nan ne Allah subhanahu wa ta'ala zai aiko an tsuntsaye sai su canye su, su ɗauke su. To kaga me yake nuna mana wannan? Yana nuna mana addu'a, ƙarfin addu'a, yadda za ta yi maganin wanda ake ga ba abin da aka iya da shi, sai addu'a ta yi maganin shi. Kaga ya ajuju da ma'ajuj, waɗanda yawan su kaɗai a bari ba su da ƙarfi ma, a ɗauka ba su da ƙarfi, balle ga ƙarhin a ce ba su da ƙarfi, yawan su kaɗai ma. Ka san Malam Bahaushe yake wani karin magana ce sarkin yawa ya yi sarkin ƙarfi. Yawan su kaɗai bala'i ne. To kuma ga su da ƙarfi, Allah ya ba su ƙarfi, kuma Allah ya ba su ikon ababe da dama, amma addu'a sai Allah ya canzawa musulmai ya ba su kariya akan wannan. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kasance yana amfani da wannan mabda'i, ma'ana shine addu'a a duk inda ya samu kanshi. Manzo Allah idan ya zo zai fara yaƙi, manzo Allah abin da yake farawa na farko shine addu'a. Dan kai bawa ka sani ko da yaushe kana buƙatar neman taimakon Allah. Idan daidai sai guda ɗaya kaga cewa ka ishi kanka baka buƙatar taimakon Allah, hakika ka tabbata wannan sai ɗin naka asara ne akan ka, bala'i ne a gare ka. Dan haka bawa kada ka taɓa tamanin za a yi wani lokacin da baka son taimakon Allah subhanahu wataala a cikin al'amarinka. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a yaƙin Badar ya fito da shi da sahabbai. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya koma yake ta ganawa da Allah subhanahu wataala, yana ta addu'a, yana ta addu'a, wanda Allah ya ba mu labari a cikin suratul Anfal. Al iz tastaghisuna rabbakum.
إذ تستغيثون ربكم فاستجاب لكم أني ممدكم بألف من الملائكة مردفين.
Manzo Allah yana addu'a, aka ce har rigar shi da ya dora a sama, babbar rigar shi, manzo Allah tana faɗuwa da tsananin yadda ya shagala da ganawa da Allah da neman taimakon Allah. Abubakar ya biyo bayan shi yana dora mai yana cewa kafa munashiduka ya rabbuka ya Rasulullah. Ganawar da kake yi kana ta magiya ga Allah ya isa, fa inna Allah munjizul laka ma wa'adaka. Allah zai zartar ma abin da ya ma alƙawari. Abubakar yana like bakin shi, manzo Allah ya kalli Abubakar ya ce abshir ya Ababakar, albishirinka ya Abubakar. Haza Jibril alaihi salam, ga Jibril nan tuni ya zo, ya za'ul mala'ikati ala sanayahun nafa, ya zo da tawaga ta mala'iku ga sunan Allah ya ce da su za mu yi yaƙi. Don haka manzo Allah ya yi yaƙin Badar tare da mala'iku. Shine ake ba da labari cewa sai sahabi ya ruga da gudu ga kafiri nan zai kai mai naushi, kawai kafin ya isa sai ga kafiri ya faɗi ƙasa. Wa ya kada shi? Mala'ikan Allah. Su musulmai suna tahiya da dai ƙarfin hali na neman aljanna da kuma yarda da Allah subhanahu wataala, amma yaƙin Allah ya sanya mala'iku suke yi da hannunsu. Shi yasa Allah ya ba mu labarin wannan kissar a cikin suratul Anfal. Kina kaga da wannan addu'a Allah subhanahu wataala ya ma manzo Allah wani abin da ba a taɓa ma wani annabi ba, shine a sabkar da mala'iku a cikin sahun sahabbansa, ya zama cewa mala'ikun ne suke yaƙi tare da su. Kaga wannan shine addu'a ya ku bayan Allah. Haka da za mu bi asar da suka zo ayoyi na Alkur'ani, ko mu bi wasu wani bison shi hadisai da suka tabbata da suke bayani akan wannan al'amarin, za mu ga za mu jima wallahi mu canye lokacin gaba ɗaya ba mu iya kawowa ba. Dan haka kai tsaye Domin mu dawo mu tabbaka shi a rayuwarmu, mu sani to in muka ce addu'a tana da amfani, to akwai abin da ake buƙata mu kiyaye a cikin al'amarin addu'a, wanda su ne ake cewa shurut wa adab, sharuɗai da ladubbai na addu'a. Wa'ansu daga cikinmu suna da ƙoƙarin yin addu'a, amma kuma ba su da yarda da wannan addu'a. Shi yasa ma zaka ji wata zata ce, malam wallahi matsala kaza gare ni kaza da ya ce ke addu'a, wallahi malam ina yi. Sai ya ce ina yi wallahi malam, kai malam a duba a duba ba wani abin da za a hada min da shi. Dan tana addu'a tana ga cewa shi ke da. To akwai abin da kika samu matsala akai, shine akwai wani sharaɗi ko wani ladabi da ya zama cewa ba kya kiyayewa a cikin addu'ar naki. A gurguje, na daga cikin sharuɗai da ladabbai da ake so mu kiyaye don mu ga tasirin addu'a shine abin da za mu ci da za mu sa da tufafin mu ya zama na halal ne. In dai ya zama cewa muna ta'amuli da haramun, to ba yanda za a yi mu yi addu'a kuma mu ga kyawunta. Manzo Allah sallallahu alaihi ya ce ma wannan wanda ya roki Allah a cikin buƙata da yanayi yana neman a kawo taimakon, manzo Allah ya ce fa anna yustajabu la, ta kaka ma Allah zai karɓa mai. Me yasa? Manzo Allah ya ce mat'amuhu haramun wa mashrabuhu haramun wa ghudhiya bil haram. Manzo Allah ya ce abincin shi na haramun ne, abin shan shi na haramun ne, kuma an ciyar da shi haramun. Manzo Allah ya ce ta kaka za a karɓa mai. Ke sa wata rana manzo Allah ya kalli ɗaya daga cikin sabansa wanda ake cewa Sa'ad. Manzo Allah ya ce ya Sa'ad, ya ce ya kai Sa'ad, atib mat'amaka tustajab da'awatuk. Ka inganta, ma'ana ka ci halal a cikin abincinka, Allah zai karɓa ma addu'arka. Duk wadda take so Allah ya karɓi addu'arta, to ta kiyaye irin wani guntun cefane, kuɗin cefane. Ai addu'a ta kiyaye wani abu wanda ba nata ba, duk wani abu ki kiyaye mu'amala da tufafi da kike sawa na haramun. Kin ga misali askin ki, wannan kitson ki, ina ci aski kitson ki, ki kiyaye ki wanda ba na haramun ba ne ba. Kwalliyar ki ta zama ba ta haramun ba ne ba. Kazanki ba na haramun ba ne ba. Sai ki kiyaye duka wannan ababen. To idan kika roki Allah, kin kiyaye wani sharadi da wanda idan mutum ya kiyaye shi yana gab da Allah subhanahu wataala ya amsa mai addu'arsa. Amma kina ta'amuli da haramun, abincin ki haramun, abin shan ki haramun, kwalliyar ki ma da kika yi ta haramun ce. Sannan kuma ki zo ki roki Allah subhanahu wataala, manzo Allah ya ce ya Sa'ad atib mat'amak, ka zama cewa abincin ka ya zama halal, Allah zai karɓa ma addu'arka. Allah ya datar da mu da halaliyar mu. Daga cikin sharuɗai na amsa addu'a shine mu yi riko da sunna. Riko da sunna yana sa Allah subhanahu wata'ala ya karɓa mana addu'o'in mu. Rinka amsa kiran Allah subhanahu wata'ala, mu zama masu biyayya ga Allah subhanahu wata'ala, mu zama in Allah ya sa mu muna yi, in Allah ya hana mu muna yi. To in Allah muka roki Allah, Allah zai ba mu. Allah da ya ce wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib.
وإذا سألك عبادي أني فإني قريب أجيب دعوة الداء إذا دعان فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون.
Sai Allah ya ce ujibu da'watad da'i idza da'an falyastajibu li. Kaga Allah ce falyastajibu li, su karɓa mini su yi imani da ni. Kenan duk wanda yake so Allah ya karɓa mai, ya riƙe sunna, ya karɓa wa kiran Allah, to shi ma Allah zai karɓa mai. Shine Allah subhanahu wata'ala a cikin suratul Shura ya ce wa yastajibu alladhina amanu wa amilus salihati wa yaziduhum min fadli.
ويستجيب الذين آمنوا وعملوا الصالحات ويزيدهم من فضله.
Allah yana karbawa waɗanda suka yi imani suka aikata aiki na ƙwarai, kuma Allah yana ƙara musu daga falalarsa. Amma mu sani wanda aka zalunta ko kafiri ne, idan ya addu'a Allah yana karɓa. Shi yasa kada ki shiga matsala in dai zalunta ki aka yi, kina so a bi miki kado ki ga yawa Allah. Ko kafiri ne in aka zalunce shi ya ce Allah ya isa, Allah yana karɓa. Na ga wani bidiyo yana yawo kwanan nan, wata ce an rusa musu gidansu, sai take cewa Allah nan da wata 2 Allah ka ɗauki fansa, ka huda mu da fansa. Ko kafiri ya irin wannan addu'ar, in dai zalunta shi aka yi, Allah sai ya bi mai kado. Da haka mu kiyaye zalunci. Shi yasa zalunci yake da matsala a cikin al'amarin. Duk wanda yake zalunci, kada ka ce wai kafiri ne ka zalunta. In dai zalunci ne, to wanda aka zalunta in yayi addu'a kowaye shi Allah yana karɓa. Na daga cikin ladabai da sharuɗai na addu'a, na karɓan addu'a, shine ikhlasi. Duk addu'a za mu yi dan Allah, mu yi dan Allah, kuma mu zama cewa zukatanmu suna halarce a cikin abin da muke faɗa na addu'a. Ko ya zama mun zama masu naci wajen addu'a, kuma ya zama da gaske muke yin addu'a, da gaske ne muke roƙon Allah subhanahu. Kan wani ya ce bari in je ya gwada Allah, Allah ya yi ƙarin ka gwada shi. Wa'annan abubuwa da muka ambata cewa ki sani Allah yana da abin da ke roƙa, kuma shi Allah ba mai rowa ba ne ba.
Kuma ya ba wani kafin kai, kuma shi ya ce a roƙe shi. Da haka ki je ma Allah subhanahu wata'ala da yarda 100% cewa Allah zai karɓa miki. Kada ki je wa Allah subhanahu wata'ala kina da shakku a cikin zuciyarki. Ki zama mai ikhlasi, kuma zuciyarki ta zama a halarce take a lokacin addu'a, sannan kuma ki zama da gaske kike addu'an naki, kuma ki yi naci. Ma'ana naci ki ta yi, jiya ki yi, yau ki yi, gobe ma ki, kullum ki rinƙa yi. Allah baya karɓar mutumin da yana addu'a hankalin shi yana wani waje. Na daga cikin sharuɗai, kada mu zama yin addu'a da abin da yake saɓon Allah ne ko wani yanke zumunta ko ta'addanci. Allah ka bani sa'a akan wance domin in raba ta da mijinta. Allah ba zai karɓa miki wannan addu'ar ba. Allah ka bani sa'a, ni Allah ka raba ni da wane wanda yayanki ne ko kana, Allah ka ƙara haɗa mu a duniyar nan, Allah kada ka ƙara haɗa huskokin mu. Wannan addu'o'i ne wanda ta'addanci ne wanda Allah subhanahu wata'ala bai yaso su. Sannan daga cikin sharuɗai da suke sa a amshi addu'a mu shine mu yabawa Allah lokacin da muke addu'a da sunayensa mafi kyau. Akwai wa'ansu wannan misuwan shi kile ko mabuɗai da ake amfani da su wajen addu'a. Shi yasa a wani hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo wani wata ran ya ji wani yana addu'a na Allahumma inni as'aluka bi anni ushidu annaka anta Allah la ilaha illa anta al-ahadu as-samadu alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Mutum ya ga wannan addu'a, Allahumma inni as'aluka bi anni ushidu annaka anta Allah la ilaha illa anta al-ahadu as-samadu alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Manzo Allah ya ji wannan bawan Allah ya ce laqad sa'alta laha bil ismi al-a'zami alladhi idza su'ila bihi a'ta wa idza du'iya bihi ajab. Manzo Allah ya ce wallahi ka roki Allah da sunansa mafi girma, sunan da duk wanda ya addu'a bayan ya kirayi ya ma Allah kirari da wannan sunan, in ne ma yayi a bashi wani abu Allah zai bashi, in wani abu yake roƙo Allah subhanahu wata'ala zai karɓa mai. Kaga ashe sanin makamashin addu'a yana taimakawa mutum wajen ganin tasirin addu'a. Hadisin Fudala ibn Ubaid, Allah ya kara masa yarda, ya ce wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana zamne, sai wani ya zo yana zuwa kawai yawar Allah ka gafarta mu, Allah ka rahamce mu. Sai manzon Allah ya ce ajilta ayyuhal musalli, kai gaugawa, wannan rarcin addu'a ce kawai kawai ya daga hannu. Haka muke yanzu, an yi magana kuɗi, an yi magana Allah ka ba mu aljanna, ba addu'a haka, ba addu'a haka kai tsaye kawai Allah ka bani kaza. A shimfiɗa ake yi, ana amfani da wa'ansu makullai da ake buɗe yanayin addu'a. Na daga cikinsu salatin Annabi sallallahu alaihi wasallam, na daga cikinsu yabawa Allah subhanahu wataala. Shi yasa manzo Allah ya ce fahmadillah bima huwa ahlu, ka gode wa Allah, wa salli alayya, kamar salati, sannan sai ka roki Allah subhanahu wataala. A wani hadisi, inna du'a mu'allaqun baina samai wal ard, addu'ar mutum idan yayi ta za a rataye ta tsakanin sama da ƙasa, ita bata je ba, ita bata faɗo ba, kai dai ka yi ta. Yaushe me yasa ake ma addu'a wannan rataya? Manzo Allah ya ce sai mutum yayi salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da mutum yayi salati to kamar ya sa wani wata na'ura ce ta halba addu'a. Kana sa salatin manzon Allah, addu'a kira ta yi ta shilla ta tafi. Dan haka mu koyi salo na addu'a domin mu ga tasirin addu'a. Abubuwan suna da yawa waɗanda suka shahi addu'a wanda ya kamata mu ga akwai lokuta da ya kamata mu yi amfani da su a wajen yin addu'a, sannan kuma akwai abubuwa da ya kamata mu kiyaye don kada ya zama addu'ar muna yi ba ma ga tasirinta. Sannan kuma akwai addu'o'in wa'ansu waɗanda idan suka yi addu'a Allah subhanahu wa ta'ala yana karɓa. To mu sani ‘yan uwa, abin da zan liƙe da shi shine addu'a ibada ce. Kada mu bari mu roƙi wani wanda ba Allah ba. Kada ki sake ki roƙi wani Allah. Duk wanda ya roƙi wani Allah ya yi shirka. Ma'ana buƙatar ki wanda Allah kaɗai yake da ikon biya miki. Yanzu da akwai wata al'ada, alhamdulillah yanzu ta ɓace, wadda ake yi in lokacin damana a irin wannan sai a huto ana sarki ruwa ya ba da ruwa. To wa'ansu abubuwa na maguzanci waɗanda ake. To alhamdulillah irin waɗannan sun fara ɓacewa. To mu sani cewa addu'a ibada ce, haƙƙi ne na Allah subhanahu wa ta'ala. Shi yasa kullum muke faɗa ma irin waɗannan tsohin da aka ɗora su saman tubalin toka, saman wannan misuwan shi jahilci suke aiki da shi, sai ga mutum zai faɗi ya kama sunan shehu ko ya kama sunan wani abu daban, sai a ce musu wannan ba daidai ba ne ba, saboda addu'a ne ake buƙata. Ko Annabi sallallahu alaihi wasallam ba a roƙa, ko Annabi ba a roƙa, balle wani malami.
Don haka mu kiyaye al'amarin addu'a, al'amari ne, hakki ne na Allah subhanahu wa ta'ala. Duk wanda ko ya je roƙi wani Allah subhanahu wa ta'ala ya shiga uku. In ba dan haka ba, in ba dan lokaci ya kai ba, da sai mun karanta mana ayoyi bila adadin waɗanda suke tabbatar mana da cewa duk wanda ya roƙi wani Allah subhanahu wa ta'ala ya hallaka. Dan Allah subhanahu wa ta'ala ya gaya mana a wajaje daban-daban. Annabi Isa alaihi salam shi ma ya gaya ma mutanensa, Allah ya ba mu labari a cikin suratul Ma'ida. Abu na ƙarshe, ya ku bayan Allah, mu sani duk wanda ya kiyaye addu'a, to addu'a shi ba ta faɗuwa banza. Imma Allah subhanahu wa ta'ala ya biya miki buƙatar ki da kika roƙa a lokacin kika ce Allah ya baki lafiya, sai Allah ya baki lafiya kai tsaye, ko kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya ajiye miki ladar wannan addu'a, ko kuma Allah ya kare miki wani bala'i da zai same ki. Kun ga dama mun ce addu'a tana kare mutum akan me? Akan wani bala'i da zai same ki. Sai kika yi addu'a sai Allah ya kare ki. Kowane daga ciki sahabbai da suka yi ce manzo Allah haka addu'a take, izan nukthir. Kenan mu yawaita addu'a tunda duk yanda aka yi ba a faɗi banza ba. Ko Allah ya aje ma ladar gobe ki shiga aljanna, ko Allah ya kare ki daga wani bala'i, ko ya biya ma wata buƙatar ka. Ashe da mun sani ma addu'ar da za mu yi so da yawa neman wata buƙata ta yanzu yanzu, da mun sani jinkirta mana da ba a yi a biya mana buƙatar a lokacin, wallahi shine alkhairi a gare mu. Amma da yake ɗan adam a jula mai gaugawa ne, yanzu ne yake so yanzu a sha yanzu a tashi. To kuma shi Allah subhanahu wata'ala shi yana so mana alkhairi, sai jinkirta mana abubuwa, ya jarrabe mu, ya mu da kaza, ya mu da kaza. Allah subhanahu wata'ala muke roƙa ya ganar da mu addinin mu, ya sanya mu cikin masu roƙon Allah subhanahu wata'ala a cikin kowane yanayi muka shiga. Ba wa dole sai ka shiga matsala ba za ka roƙi Allah. Muna da buƙata a koda yaushe, mun ji hatta gishiri.